أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a ko'ina kuke, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ahlul Baiti, shirin da a cikin shi muke tattaunawa akan wannan babban gida, wannan gida mai tarin albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sanin ɗaiɗaikun iyalan wannan gida mai albarka da sanin falalolinsu da darajarsu da kuma ƙoƙarin fito da wasu darasa da ya kamata a ce mun koya daga rayuwarsu da kuma sanin haƙoƙinsu da suke rataye a kan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba a cikin shirin namu, mukan gayyato malamai masana domin su mana fashin baki akan al'amarin wannan gida mai tarin albarka. A yau ma kamar kullum muna tare da baƙonmu Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud, malami mai nazari da bincike akan ilimin tarihin addinin Musulunci a matakin digiri na uku a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdulrahman, muna sake yi maka maraba da shigowa zauren shirinmu na Ahlul Baiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Idan masu kallon mu suna biye da mu a cikin shirye-shirye kusan kashi biyu da suka gabata ko uku, mun fara tattaunawa ne akan ɗaya daga cikin jigogi kuma ɗaya daga cikin mashhuran iyalan wannan gida mai albarka kuma ɗaya daga cikin uwayen muminai, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Malam Abdulrahman, a cikin shirinmu da ya gabata mun ɗauko magana akan falaloli da darajoji na wannan uwa tamu mai albarka, Nana Aisha, Allah ya mata yarda, a inda ka bujuro mana da falaloli masu tarin yawa. Sai dai kamar yadda muka yi bayani, falalolin Nana Aisha suna da yawan da ba za a iya ƙididdige su ba. A mun sani cewa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta yi fice wurin haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnar shi, da kuma ba da gagarumar gudunmuwa wurin yaɗa wannan sunna da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane irin tsokaci za ka mana dangane da wannan?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hakika na Aisha tana cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa babba wajen wato ilimin muka na addinin Musulunci, musamman wato ilimin hadisi. Mun riga mun sani cewa, kamar yadda muka ambata daga zaman da ya gabata, Nana Aisha radiyallahu anha tana cikin waɗanda suka fi kowa ilimi a cikin sahabbai, har ma wato kusan za mu iya cewa malama ce gare su. Wato duk wanda wani abu ya shige mai duhu, Nana Aisha ke zuwa ya samu, saboda irin ilimin da take da shi. Ta ba da gudunmawa sosai wajen kiyaye mana wato ilimin addinin Musulunci, inda wato ta kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa rawaito hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal wato sauran ma da suka fi kowa rawaito hadisi za ka samu da yawansu ko kuma dukansu ɗalibanta ne, ma'ana sun rawaici wasu abubuwa da gunta.
Daga wurinta na.
Kamar Abu Hurairah radiyallahu anhu, kaga ya fi kowa rawaita hadisi, da ya rawaita hadisin da ya haura 5,000. To za ka samu shi ma ɗalibi ne ga ita Nana Aisha radiyallahu anha.
Nana Aisha.
Haka nan irin su sauransu Anas, su Abdullahi bin Umar da sauransu, da za ka samu sun rawaci wasu abubuwa a gun ita Nana Aisha radiyallahu anha. To amma tsagwaron hadisin da ya zama wato daga gunta aka rawaita, wanda A cikin littattafan da muke da su, cikin littattafan hadisi, an rawaci hadisai da sun kai yawan wato hadisi 2210 a gun Nana Aisha radiyallahu anha.
2210.
Eh, 2210.
Allahu akbar.
Kaga tana cikin almukthiri ne kenan, wato wanda suka fi kowa yawan hadisi.
Yawan hadisai. Na'am.
Banda kuma kasancewar sauran wanda ma suka rawaito hadisin su ma duk ɗalibanta ne.
Na'am.
Ka gudunmuwar ta bayar wajen kiyaye wato hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba karama bace. Sannan banda wannan, malama ce da ta fidda zakakuran ɗalibai wanda duniya ta amfana da su. Al misali, cikin manyan ɗalibanta akwai Amra binta Abdurrahman ibn Asad ibn Zurara, wanda Zuhri, wanda mun sani malami ne na hadisi shahararre, wanda
Na'am. Malamin su Imam Malik.
Malamin su Imam Malik.
Na'am.
To Zuhri ɗalibi ne ga ita Amra binta Abdurrahman, kuma ɗalibi ne ga Urwatu ibn Zubair, wanda Urwatu ibn Zubair mun san ɗaya ne daga cikin wato manyan masana a Madina wanda ake ce musu alfuqaha sab'a.
Na'am. Na'am.
Urwa ɗaya ne daga cikin su, kuma ɗalibi ne ga ita wato Nana Aisha radiyallahu anha. Har ma wato sa'annin shi sukan ce ba da komai Urwa ya mana zarra ba, sai kasance war shi ɗaya ne ga Nana Aisha, tunda ɗan ƙanwata ne ko kuma ɗan yayarta, ya iya shiga gunta kowane lokaci.
Na'am. Gaskiya ne.
To kasance yana shiga Eh, bai da shamaki.
Shi ba shi da shamaki. Na'am.
Sauran kuma duk suna shamaki. To kasancewar yana shiga gunta kowane lokaci ya sanya wato ilimin shi ya zamo daban yake a cikin ilimin sa'annin shi.
Na'am.
A ga wannan ma yana nuna irin gudunmuwar ta bayar. Cikinsa akwai irin su ɗan wato ƙaninta, wato Alkasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin manyan malamai da ake da su a cikin malaman wato garin Madina. Hakanan daga ciki akwai irin su wato Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr, wanda shi ma ɗalibinta ne kuma wato shahararren malami ne daga cikin wato malaman da ake da su a wannan zamani.
Na'am.
Wannan duk yana ƙara nuna maka irin gudunmawar da ita na Aisha radiyallahu anha ta bayar wajen yada ilimin addinin musulunci.
Na'am.
Shi yasa ma zaka ga duk wani malami da zai ambaci Aisha yakan ambaci irin yawan iliminta da kuma yawan irin gudunmawar da ta bayar.
Ƙwarai.
Wannan a taƙaice shine abin da zan iya tsokaci da shi a kan wato irin gudunmawa da kuma tarin ilimin da Nana Aisha radiyallahu anha ta kiyaye wa al'ummar musulmi.
Na'am, to alhamdulillah, lallai wannan ba bakon abu ba ne ga Nana Aisha, musamman in mutum ya dubi irin tarbiyyar da ta samu farko dai tun daga irin gidan da ta fito, kasantuwar ta ɗiya ga babban amini kuma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar Siddiq, wanda shine zaka iya cewa malamin ta na farko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baya ga haka kuma ta zo ta auri babban malami, malamin al'umma gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bas, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ko ai kamar yadda Hausa sukan ce, barewa ba ta yi gudu ba dan ta yi rarrafe.
dan ta Tabbas.
Saboda haka ita Nana Aisha ta taso ne dama a kewaye da ilimi.
Da ilimi ko ta ina, tabbas.
Na'am. To alhamdulillah. Amana Abdurrahman, abu ne sananne a cikin ɗabi'a ta mutane cewa duk mutumin da Allah subhanahu ta'ala ya mishi ni'imomi masu yawa kuma ya bashi darajoji da falaloli masu yawa, tabbas za ka samu su ya fuskanci a ƙalubale masu yawa a rayuwar shi. Ma ta ɓangaren mutanen da yake zaune tare da su, dole sai ya fuskanci hassada daga wasu daga cikin mutane. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ma yakan jarabce shi da wasu ibtila'o'i domin wannan ya ƙara ɗaga darajar tashi da kuma matsayin shi. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta haɗu da wata babbar jarabawa a rayuwarta wadda a ƙarshe wannan jarabawa ta zama alkhairi a gare ta. Wannan ita ce hadithatul ifk, ma'ana hadithar da aka yi mata ƙazafi, aka jefe ta da wannan mummunan abu da wasu daga cikin munafukai suka je suka yada suka jefe ta da shi. Za mu so ka mana fayyacaccen bayani dangane da asalin wannan al'amari da kuma irin yadda Allah subhanahu ta'ala ya ba ta kariya, ya wanke ta daga wannan mummunan abu da aka jefe ta da shi.
Lallai wato hadithatul ifk, wato kiran da aka yi wa Nana Aisha aka danganta ta shigare ta, to ba ƙaramin ibtila'i ba ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata.
Kuma kamar yadda za mu gani a ƙarshen abin, wannan ibtila'in ya zame mata alheri. A wannan ibtila'i ya faru ne a wani yaƙi da aka fi sani da Ghazwatu Bani Mustaliq ko kuma Al-Muraisiya, wanda kamar yadda muka sani al'ada ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan zai fita yaƙi yakan yi ƙuri'a tsakanin matan shi, wadda ta canki wato mai ci sai ta zamo da ita za a tafi. To a wannan tafiyar da za a yi, na Aisha radiyallahu anha tana cikin waɗanda suka samu daman tafiya. To an je an yi yaƙi lafiya, an gama komai, kuma musulmi sun samu nasara, sun ɗauko hanya sun nufo dawo wato garin Madina. To a hanya ne wannan abin ya faru. A cikin wuraren da suka yada zango kafin zuwan su garin Madina, an yada zango a wani waje da Nana Aisha radiyallahu anha ta buƙaci ta fita wato bayan gari saboda ta biya buƙatarta. To da ta fita biyan buƙatar nan tata, a nan ne sai ta yadda wato murjaninta. Da ta yadda murjaninta a wannan tafiyar da ta yi, ta dawo. Bayan ta dawo cikin sansani, ta duba sai ba ta gan shi ba, sai ta shirya ta koma saboda ta ɗauko abin nata.
Na'am.
To amma kafin ta dawo sai ya zama an wato ba da umarni a tashi daga wannan sansanin a ci gaba tafiya.
Na'am.
Aka kuma ci gaba tafiyan, bata samu ta dawo ba. A wannan lokacin sun kasance in za su yi tafiya da mata, sukan sa su ne a cikin wani abu da aka sani da haudaj.
Na'am.
Haudaj kamar wato ɗan ƙaramin gida ne za ka ce mai kenan.
Ko ɗan ɗaki haka da ake yi.
Yawa, ɗan ƙaramin ɗaki ne da mace za ta iya shiga ciki ta zauna, sai a ɗauke shi a ɗora shi akan raƙumi. Wannan duk ƙarin kariya ne da kuma wannan ga karrama ga su matan.
Karrama mace. Na'am.
To na Aisha tana da haudaj ɗinta. To amma da kasancewar yarinya ce, kamar yadda ita ta faɗa ma da kanta, take cewa kasancewar ita yarinya ce kuma lokacin mata ba su damu da su ta ciye-ciye, su ƙiba, su sha kafashi haka da sauransu.
Ba su da jiki.
Ba su da jiki sosai. Sai ya zamo da aka zo aka ɗaga wannan haudaj ɗin, ba su bambance tana ciki ko ba ta ci ba. Kawai suka ɗora shi, suka tsammani tana ciki. Aka ɗora akan raƙumi, raƙumi ya ci gaba tafiya.
Na'am.
To tana dawowa ta samu gun ba kowa. Sai ce to duk ma me zai faru, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane ba na tare da su a cikin wannan tafiya, zai tura a tafi da ni. Haka sai ta zauna a wannan gun tana jira. To a wannan zaman sai bacci ya kwashe ta. Haka ta kwanta tana bacci, sai wani daga cikin sahabbai wanda aka fi sani da Safwan ibn Mu'attal, wanda aikin shi shine galibi idan sansani ya tashi yakan zo daga baya saboda ko wani yayi wata mantuwa sai ya ɗauka ya kai mai. To ya taho a wannan lokacin sai ya samu Nana Aisha radiyallahu anha. To kafin a sanya wa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam dokar hijabi, ba wai ina nufin hijabin na sawa a jiki ba, domin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam wato suna da kariya, suna kuma da kula da mutunci tun asali.
Na'am.
Wato hijabin da yake nufi shine wato hijabin hana su magana da duk wanda ba muharramin su ba. Wato duk wanda ba muharramin su ba, ba a yadda da gansu ba.
Na'am.
In ma zai magana su sai dai ta bayan hijabi. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab.
Fas'aluhunna min wara'i hijab. Na'am.
To ya taba ganin ta kafin a yi wannan hijabin. Yana ganin ta sai ya gane ta, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna sai ta farka. Tana farkawa sai ta lulluɓe fuskarta. Da ya ga haka sai ya kama wato akalar raƙumin shi ya durƙusar da shi. Da ya durƙusar da raƙumin sai ta zo ta hau, sai ya kama akalar raƙumin ya ja. Bata ce mai in ba, bai ce mata in ba. Haka suka ci gaba da tafiya har sai da suka isa ga sansanin. To kamar yadda ka faɗa, dama duk mutumin da yake da falala haka da sauransu, za ga neman laifi ake yi alaƙa mai.
Ƙwarai.
To balle an samu wata shubha ko yaya da za a iya amfani da ita.
Sosai. Sosai.
To a nan dama yaƙin an tafi da wasu munafukai, wanda kuma san munafukai dama shigewa suke cikin musulmi, suna yi wa musulunci zagon ƙasa ta ciki.
Ƙwarai da gaske.
To da suka isa sansanin nan, shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay ibn Salul yana ganin su sai ce wallahi ma naja minha wa ma najat minhu.
Subhan.
Wato mace da namiji su yi tafiya irin wannan yanayin, Allah wani abu ya faru tsakaninsu.
To yana faɗan wannan abun sai wasu suka kama suka fara yaɗawa.
Ma'ana shine farkon wanda ya fara kirkiro da wannan ya fara tada wannan fitinar.
Shine farko. Shi ya fara ƙirƙiro Shine wallazi tawalla kibarahu din. Wato shi ya fara tada wannan fitinar, ya fara yi wa Nana Aisha radiyallahu anha wannan ƙazafin. To da ya faɗi wannan, kusan ba wanda, kaɗan ne suka ji abin da ya faɗa. Aka ci gaba tafiya, aka isa garin Madina, magana tana ta yaɗuwa a hankali a hankali. Nana Aisha kuma ana koma garin Madina haka ta fara rashin lafiya, haka bata san me yake faruwa ba. Ta ɗau kusan abin da ya kusa wata ɗaya haka tana rashin lafiya. Ita dai kawai abin da ta lura shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗan canja mata. Da haka in ta ɗan rashin lafiya yakan irin tausayin da yake nuna mata da irin kulawa da gatan da yake nuna mata, sai ta ga abin ya ɗan canza. Amma dai bata kai hankalta zuwa ga wani abu ba.
Na'am.
Yakan zo da ya shigo haka sai ta da yadda in ta rashin lafiya yana kulawa da ita fiye da yadda yake kulawa da ita a wannan karan. Wannan karan kawai in ya zo yana ce mata ne, "Yaya ya jikin naku, kun samu sauƙi?" Iya abin da yake cewa kenan. Yana faɗa haka kawai sai juya ya tafi. To bayan ta watsake haka ta ɗan fara murmurewa, wata rana za ta fita biyan buƙatar ta tare da wata mata da ake cewa Ummu Mustah ibn Uthatha, wadda yar uwa ce ga dangin wato su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
Na'am. Na'am.
Suna cikin tafiya sai ta ji wato sai ta yi tuntuɓe. Tana tuntuɓe sai ce ta isa Mistah. Wato in za mu fassara da Hausa mu ce kamar wato Mistah ya wato ko kuma Allah ya
Ya taɓe ko Allah ya wadaran shi.
Eh, ko Allah ya wadaran shi ko ya taɓe. Tana faɗa haka sai ce, "Ya zaki faɗa haka ga Mistah wanda ya halarci yaƙin Badar?" Sai ce, "Baki ji abin da yake faɗa ba ne?" Ta ce, "Me ya faɗa?" Ta ce, "Ai gashi gashi gashi." Ma'ana yana cikin masu yaɗa wannan maganar. Tana jin haka sai ta ji wato wannan rashin lafiyar ta sake dawowa sabuwa. Ta koma gida ta yi ta kuka.
Subhanallah.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai ta nemi izinin ya bata izinin cewa ta koma gidan iyayenta ta ci gaba da jinya. Da ta koma ta samu mahaifiyarta sai ke tambayar ta, "Shin kin ji wannan labarin da ake faɗa?" Sai ce, "Eh, na ji, amma ki yi haƙuri, kin san ba wata matar da za ta samu wata daraja ta kuma samu miji wanda yake tsananin ƙaunarta sai ta samu masu mata hasada, amma ki yi haƙuri."
Ƙwarai da gaske.
To tana haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, sai ke tambayar ta yake cewa, kuma kafin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wasu mutane ya musu tambaya game da yanayin Nana Aisha. Al misali ya tambayi Usama ibn Zaid me ya shawarar shi. Usama ibn Zaid ya ce, "Mu dai iya abin da muka sani akan iyalinka shine alheri, ba ma tsammanin za ta yi wani abu mai kama da haka."
Allahu akbar.
Haka ya kira baiwar take tare ita a wannan lokacin ya tambaye ta ita ma ko ta ga wani canji, ta ce ba abin da ta ga ne canji, illa kasancewar dai Nana Aisha yarinya ce da kuma yara an san su da saki, takan iya kwaɓa wato garin da za ta yi wannan za ta yi alkhubuz da shi ko kuma za ta yi wato gurasa da shi, amma saboda sakaci na yara ta iya komawa kawai ta yi bacci har wata dabba ta zo ta cinye.
Na'am.
Iya abin da ta sani game da ita kenan.
Ma'ana takan ɗan bar haka kayan aikinta a wajen wani lokaci in ta gama ta manta haka bata tattara su ta killace su ba.
Ta ma fara aikin, eh, ta ma fara aikin haka saboda sakaci na yara za ta iya zuwa ta ci ta kama bacci.
Akwai yarinta, na'am.
Eh, akwai yarinta, ta kama bacci har dabba ta cinye abin ta gama wannan. Mata tana ƙara nuna cewa ba ta ga wani abu ba, kuma da ma da wani abu Nana Aisha ba ta iya ɓoye mata ba tun da yarinya ce, za ta iya saurin ganewa.
Na'am.
Ya tambayi Sayyidina Ali bin Abi Talib me ya ra'ayin shi, ya ce shi dai yana ganin kawai mata na da yawa, ka auri wata mata za ka iya rabuwa da ita.
Yawwa, to a daidai wannan gaba mana Abdulrahman da ka kawo wannan magana ta Sayyidina Ali.
Eh.
Wasu daga cikin masu ƙoƙarin yaɗa sharri da fitina kuma masu ƙoƙarin nuna akwai saɓani tsakanin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma musamman shi Sayyidina Ali da ita Nana Aisha, suna fakewa da wannan magana, musamman 'yan Shi'a suna yaɗa wannan magana cewa ai Nana Aisha ma akwai ƙiyayya da gaba tsakaninta da Sayyidina Ali, suna kafa hujja da wannan maganar da Sayyidina Ali yayi a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan ra'ayinsa ne, amma ba haka abin ya faru ba. Domin in muka duba yanayin abin da ya faru, shawara Annabi ya nema.
Na'am.
Me yake gani? Ga wata mata ce da aka yi wa ƙazafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi bai san asalin me ya faru ba.
Su ma ba san asalin me ya faru ba. Shi sai na Ali ya ga kawai da ita jan magana kawai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da ita ya aure wata matar, saboda kar abin da aka faɗa ya zo ya zama gaskiya. Kaga bai ce haka abin da aka faɗa ya zama gaskiya ba, bai faɗi wani abu mai kama da haka ba. Za ka ba su da wata hujja a wannan. Kuma kamar yadda za mu zo mu gani nan gaba, yanayin alaƙar su da yanayin wannan ɗinsu alaƙa ce ta wato mata da kuma 'yan uwan mijinta. Babu wani abin da ya faru tsakaninsu, babu wani abu na gaba ko na ƙiyayya.
Na'am.
Kuma abin da zai ƙara fitowa wannan fili shine bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an taɓa zuwa amma na Aisha radiyallahu anha tambaya game da kwana nawa ne ya kamata mutum ya kasance yana shafar alkufin shi idan yana cikin halin tafiya.
Akan kufi, na'am.
Sai take faɗa musu, ku je ku samu Ali bin Abi Talib ku tambaye shi, domin yana yawan tafiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tafiya ƙwarai da gaske.
Ma'ana wannan kasance wannan abin a cikin tafiya yake yawan faruwa, kuma Sayyidina Ali yana cikin waɗanda suke yawan tafiye-tafiye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai fi sanin wannan ɓangaren, ku je ku tambaye shi.
Na'am.
Kaga da wata gaba da wani abu tsakaninsu ba ta ce aje a tambaye shi ba, da ta san ba shi kaɗai ba ne yake yawan tafiye-tafiye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Akwai wasu daga cikin sahabbai da su ma suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, za ta iya cewa aje a tambaye su, amma sai ce aje a tambaye shi saboda me? Babu wani abu tsakaninsu.
Ƙwarai.
Kuma ka san duk mutumin da yake wato neman ya ɓata ka, ko ruwa ka taka zai ce ka tada mai da ƙura.
Ƙwarai da gaske.
Eh, to wannan ba wani abu ba ne.
Sosai. Sannan kuma ai Malam Abdurrahman, in muka kalla ma ko irin yadda alaƙa ta ci gaba da gudana tsakanin Sayyidina Ali da ita na Aisha, musamman lokacin da ya zama khalifa, irin yadda yake mutunta ta, yake karrama ta, yake kula da duk wani haƙƙi nata.
Tabbas.
To kaga ai inda a ce akwai wani abu, alaƙa ba za ta zama haka mai kyau ba.
Ina ba za ta zama ba. Ba ta zama ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am, to in muka koma cikin bayanin da ka ɗauko na maganan wannan kissa ta Hadithatul Ifk, ka tsaya inda kake ishara zuwa ga lokacin da manzon sallallahu yake ya nemi shawaran wasu daga cikin sahabban shi dangane da al'amarin.
Sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai, eh. To bayan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari yake cewa wato me ya samu wasu mutane da ba su da wani aiki sai ƙoƙarin cutar da ni? Yanzu cutarwar ma da suka yi min har ma akan iyalina, wato akan ahalina kenan. Balaga azahum fi ahli.
Subhanallah.
Gashi kuma ni iya sanin da na yi wa iyalina shi na san iyalina wato ahalina kenan, wato ba wani abu da na sani game da su sai alheri. Kuma sun ambaci wani mutumin da bai taɓa shiga gidana ba in ba tare da ni ba. Ma'ana ba wani abun da ba wata alaƙa tsakanin shi da iyalina, ba wani abu. Kuma iya sanin da na yi na san cewa mutumin kirki ne, kuma na san iyalina ma mutanen kirki ne. Da kaga wannan wani tsarkakewa ne, wata tazkiya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Nana Aisha, kuma ya ƙara tabbatar mana cewa ita ɗaya ce daga cikin wato iyalan gidan shi da yake cewa balaga azahum fi ahli.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
To
Shi yasa wato ayar Qur'ani ma ta bayyana cewa su masu cutar da Allah ne da manzon shi. Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu.
yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirati wa a'adda lahum 'adaban alima walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina.
Alima, na'am. Qad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Na'am.
To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, sahabbai daga cikin wato 'yan kabilar Aus suka tashi, kamar Sa'ad ibn Mu'adh yake cewa ya Rasulullah, ko kuma in ce Usaid ibn Hudayr ya ce ya Rasulullah, ka faɗa mana waye ya wannan abu. In a cikin Aus yake za mu kau da shi, idan kuma a cikin 'yan uwanmu na kabilar Khazraj ne ka ba mu umarni za mu kashe shi. To wannan kasan a lokacin akwai ɗan sauran barbashin kabilanci haka da sauransu.
Na jahiliya.
Eh, na jahiliya. 'Yan kabilar Khazraj sai suka ga cewa ta yaya za a kashe wani daga cikin kabilarsu, har kusan ya zama wato wata 'yar fitina tsakanin sahabbai, aka fara cece kuce, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga kan mambari ya daidaita tsakaninsu. To da bayan ya yi haka, Annabi ya tafi gidan Sayyidina Abubakar, ya samu Nana Aisha yake tambayar ta, yake cewa in kin san kin yi wannan abu ki faɗa, zan nema miki gafara a gun Allah subhanahu wataala. In kuma kin san baki ba, to Allah subhanahu wataala shine mafi sani. Sai ta juya ta kalli mahaifiyarta ta ce ki amsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarta ce ban san me zan faɗa ba.
Subhanallah.
Ta juya ta samu mahaifinta ce ka amsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ban san me zan faɗa ba.
Subhanallah.
Sai take cewa Na san da zan ce muku na yi wannan abun, Allah kuma ya san ban yi ba, za ku gaskata ni. Da kuma zan ce muku ban yi ba, wanda kuma Allah ya san ban yi ba, ba za ku gaskata ni ba. Tsakanina da ku kawai ban ga wani abun da ya fi dacewa ba illa faɗar Abu Yusuf, wato Annabi Yaqub kenan, fa sabrun jamil wallahu musta'anu ala ma tasifun. Tana faɗa haka sai ta juya kawai ta ci gaba da kuka, tunda dama kuka take kawai dare da rana.
Subhanallah. Subhanallah.
To a wannan yanayin ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wasu ayoyi a cikin suratul Nur, wanda wannan ayoyin suna nan ana karanta su har yau, kuma za a ci gaba da karanta su har ila ranar tashin kiyama. Ya wanke na Aisha radiyallahu anha daga wannan kasafin da aka yi mata, wanda waɗannan ayoyin su ne faɗin Allah subhanahu wata'ala: innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibarahu minhum lahu adhabun azim. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya nuna wannan kira aka mata, ƙazafi ne, har ma yake wato faɗa wa muminai a yanayin girma na Nana Aisha da kuma yanayin falalarta, an ba bai kamata ma a mata wannan tunanin ba. Ku yi tunani game da kanku mana. Laula in sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Wato da ma wato a ce lokacin da kuka ji wannan sai ku tunani a karan kanku, ku da ku kai na Aisha daraja ba, shin za ku irin wannan? Haka ba ku yi ba.
To ai ko mu a yanzu Malam Abdulrahman, a ce mutum ya tambayi kanshi a karan kanshi a matsayin shi na mutum gama gari wanda yake mai laifi mai yawan sabon Allah, zai yarda ma kanshi da irin wannan?
Ina ba zai balanta sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, balle iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha.
Balantana sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, balantana iyalin shi.
Kaga ba zai yi wannan in ku kuna ganin ba za ku yi wannan abun ba. To kaga ku barrantar da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam daga fada irin wannan abun shi yafi dacewa.
Ƙwarai.
To Allah subhanahu wataala yayi magana kakkausa, ya kuma nuna cewa ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. To Allah yana muku wa'azi, yana kuma faɗa muku cewa kada ku yadda a sake irin wannan abun in dai kuna kan imani. Wato in dai kuna kan imani kada ku yadda ku sake wata magana mai kama da haka ga mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah na cewa idh talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim.
Wallahi azim.
Wato kuna ɗaukan wani abu ne da ba wani abu ne mai girma ba, alhalin wannan abu ne mai mugun girma wato a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wato Allah dai ya wanke Nana Aisha radiyallahu anha, ya kuma nuna cewa Nana Aisha barrantacciya ce, tsarkakakkiya ce, bai ma kamata ma ko a tunaninka wani abu ya girma a ranka game da Nana Aisha cewa za ta yi wani abu mai kama da irin wannan ba, ballantana ma wai ka ce ma ta yi wannan abu.
Na'am. To alhamdulillah Malam Abdulrahman, ina ga lokaci yayi da ya kamata a ce mun dan dakata mun tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ci gaba da tattaunawa akan wannan mas'ala, domin za mu so ka ƙarasa mana har ƙarshen ayoyin ma da suka yi bayani akan wannan mas'ala don abin ya ƙara fitowa fili sosai. A masu kallon mu da sauraron mu, lokaci yayi da ya kamata a ce mun ɗan dakata kaɗan mun tafi hutun rabin lokaci. Saboda haka ku saurare mu, ba da jimawa ba za mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya insha Allah.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
سيرة المختار نور كيف لو
Da ya kasance a lokacin da manzo Allah yake Allah Allah, wato mala'ikan bai sake dawowa ba. Aka ɗauki lokaci, kwana da kwanaki, ba a sake saukar da wahayi ga mala'ika Jibrilu. Ya bayyana ne wa annabi a sararin samaniya da halittansa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. To manzo Allah da ya ga wannan halitta, sai wanda ya fara kawo masa sako sai ya tsorata. Kai ne za ka kasance sababi na jefa su cikin Rahman Allah. Shi yasa wato Allah ya laƙaba maka ainihin rahama a cikin al'amarin ka. Ma arsalnaka, wato ba mu aiko ka ba face sai don ka kasance rahmatan lil alamin. Kuma tarihi ya sajjala mana waɗanda suka fara karɓan saƙo daga wajen annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita ce uwar gidansa Nana Khadija, ko kuma shine abokinsa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu.
تترى حبك الوردي حنايا النفس نهرا.
Wato da musulmi da wanda ba musulmi ba gaba ɗaya sun amince da cewa lallai babu wani mutum wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi shi mai daraja a bayan ƙasa da ainihin ɗaukaka da kyawawan halaye wanda rayuwarsa ta zamo misali fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wa
كيف لو يدرون سطرا لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake dawowa cikin shirin namu na Ahlul Baiti. Idan ba ku manta ba, a yau muna ci gaba da tattaunawa ne akan rayuwar wannan uwa tamu na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ɗaya daga cikin jigajigan masu dangantuwa zuwa ga wannan gida mai albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda muke tattaunawa akan wannan ibtila'i da ya faru da wannan uwa tamu a rayuwarta na jifanta da aka yi da wannan mummunan abu da wasu daga cikin munafukai suka jefe ta da shi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna Malam Abdulrahman, ka fara bujuro mana da ayoyin Alkur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya saukar musamman domin wanke na Aisha daga wannan mummunan abu da aka jefe ta. Za mu so ka ci gaba da sarardo mana waɗannan ayoyi da bayanin kuma saƙon da suka kunsa.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kamar yadda muka ambata kafin mu tafi wata rabin lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya sako da ayoyi a cikin Suratul Nur wanda suke wanke na Aisha radiyallahu anha, kuma suke wa mu'minai gargaɗi game da irin girman wannan abin da wato aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha na wannan kiran. Allah na cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Inda Allah yake nuna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ma mu'mini gaba ɗaya, wanda dole kowa ya bakin ciki a cikin su ya ji cewa ga uwar shi, wato uwar mu'minai, an mata irin wannan kazafin. To Allah yana cewa mu'minai gaba ɗaya la tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi tsammanin wannan abin wato sharri ne gare ku, bal huwa khairun lakum, ba bal wato ba sharri ba ne, alheri ne. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, wato cikin waɗanda suka yada wannan magana kowa zai samu kasan shi na wato zunubin da ya ɗauka. Sannan ce wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim, wato wanda shine jagora, wanda shine ya ma fara abin, wato Abdullah bin Ubay bin Salul, yana da wata azaba mai girma. To sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayran wa qalu hadha ifkun mubin laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada. Kamar yadda muka riga muka ambata, wato da lokacin da kuka ji kun yi tunani a karan kanku, shin za ku iya irin wannan abu? Idan dai ba za ku iya ba, to ba wanda ya fi cancanta ya zama ba zai yi wannan abun ba irin mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa da a ce sun kawo wato shaidu mana guda huɗu, ma'ana ba haka kawai zaka tashi kai mutum kazafi ba tare da kawo shaida ba, saboda kariya da musulunci yake so ya ba wa mutane ya kare mutuncinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta sai ka kawo shaidu huɗu wanda suka ga irin wannan abin da gani. To me yasa waɗannan mutane ba su kawo shaidu ba? Allah ce fa idh lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Wato tunda ba su kawo shaidu akan wannan abin da suke yadawa game da mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to waɗannan fa maƙaryata ne, tantiran maƙaryata a wurin Allah subhanahu wataala. Shi ne Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa laula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Wato da a ce lokacin da kuka ji wannan abin da cewa kuka yi bai kamata ma irin wannan maganar ta wato fito daga harsunan mu ba, bai kamata a ce mun faɗi irin waɗannan maganganun ba, da kun ce wato hadha buhtanun azim, wannan ƙarya ne, saboda shakhsiyar ko kuma personality wanda aka danganta wannan abun ya isa shi kadai Ya sanya gane cewa wannan abun ƙarya ne.
Ƙwarai da gaske, daga ji a ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jefe ta da irin wannan mummunan abu, to wannan al'amari daga ji ma mutum ya kamata a ce kawai ya ɗauka cewa wannan ba kamata ba, ƙwarai da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam. Kawai daga ji ma ka san cewa bai kamata ma wannan a danganta shi ga irin wannan ba.
Sosai.
Saboda manyan mutane ba abu ne ya tace sosai, wato manyan abubuwa.
Sosai.
Bai kamata a ce mata Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi irin waɗannan abubuwan ba.
Na'am.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga cewa idh talaqawna bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim lawla in sami'tumuhu qultum ma kunna an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun 'azim ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Wato Allah yana muku gargaɗi, yana muku wa'azi, yana kuma tsoratar da ku kada ku sake wannan abu har abada.
Na'am.
Mana tun daga wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wato wani ya ja jan layi, kada wani ya ƙetare wannan layi.
Ya ja jan layi.
Ana kada wani ya sake irin wannan maganar ga mata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma da sharadi ɗaya. Wannan sharadin shine in kuntum mu'minin, in dai da gaske ku mu'minai ne.
Na'am.
Haka wannan sharadin yana nuna cewa duk wanda ya ci gaba da faɗar irin waɗannan abubuwan da ya yaɗa su, to ba mumini ba ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Amma in dai mumini ne, ba zai taɓa yadda ya yaɗa irin waɗannan maganganun ba.
Sosai. To ai saboda Malam Abdurrahman, kai tsaye wanda yake ci gaba da yaɗa irin waɗannan abubuwan yana ƙaryata Alƙur'ani ne.
Sosai ma kuwa.
Tunda Allah subhanahu ta'ala ya ƙaryata wannan abu, ya wanke Nana Aisha radiyallahu anha daga gare shi, to wanda zai zo ci gaba da maimaita abin yana yaɗa shi kamar bai yadda da abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa ba kenan.
Bai yadda da abin da Allah ya faɗa ba kenan, kuma bai dame shi ba, ba wani abu ba ne a gurin shi ya ci gaba da muzanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Yana kuma wannan domin mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da abin sosai, har yake bayyana wa mutane cewa ga wani yana cutar da ni, cutar ma ta kai haka har ga iyalina.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
To kaga duk wanda ya ci gaba da yaɗa wannan abin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cutarwa. Kuma mun san hukuncin wanda yake cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah. Wato tsinannu ne, Allah ya tsine musu a duniya ya kuma la'ance su a lahira.
Ƙwarai. Ya la'ance su.
Sannan kuma Allah ya tanada musu wato azaba mai raɗaɗi, wato mai girma. Kaga duk wanda ya ci gaba da yaɗa wannan ba mumini ba ne da farko, munafiki ne, domin munafikai ne suka dinga yaɗa wannan abun.
Ya zo. Ƙwarai.
Sannan kuma banda wannan yana da la'ana da Allah subhanahu wataala ya mai, da kuma wato azaba da Allah ya tanada mai ranar tashin kiyama, matuƙar bai tuba daga wannan abin da ke yi ba.
Na'am.
In ya tuba Allah zai iya yafe mai, kamar da za mu gani a waɗanda suka yada wannan abun game da Nana Aisha radiyallahu anha, da suka zo suka tuba, Allah subhanahu wataala ya yafe musu.
Na'am.
Waɗanda suka tuba a cikin su kenan, Allah ya yafe musu abin da suka yi. Waɗanda ba su tuba kuma Allah subhanahu wataala ya tanada musu azabar da zai musu ranar tashin kiyama. To banda wannan, Allah yake cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu. Wato duk waɗanda suke son wato a dinga yada barna game da muminai, Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. To suna da azaba mai raɗaɗi a nan duniya da kuma gobe ranar tashin kiyama. Kaga wannan ma tana ƙara nuna cewa duk waɗanda suke ƙara yaɗa wannan abun mutane ne da suke son yaɗa barna a cikin muminai.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Kuma sakamakon yin wannan abin shine suna da azaba a duniya da lahira. Mun kuma ga irin azabar da Allah subhanahu wataala yi wa masu yaɗa wannan a duniya. Yanzu alal misali masu yaɗa wannan abun za ka samu mafi yawa 'yan shi'a ne.
Ƙwarai.
Mun ga irin azabar da Allah subhanahu wataala ya musu.
Su ne kan gaba. Ƙwarai.
Irin wannan bulala da muka san ana yi wa waɗanda suke yin ƙazafi, su ba wai alƙali ba ne ke musu, a'a, su ne suke yi wa kansu. Balbal da ma wannan bulalar har yayyanka jikin suke yi, wanda duk sakamako ne na irin abin da suka yi wa mata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a masoyi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
To Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani yana nuna wato innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah. Kaga dai sai maimaita la'anta ne yake yi, sai maimaituwa take yi, saboda ya nuna ma irin girma abin da aka yi.
La'anan sai maimaituwa take yi. Ƙwarai. Ƙwarai.
Duk waɗanda suke wato jifan mata muminai, wato gafalalu, wato waɗanda suka gafala daga yin miyagun ayyuka, ma'ana saboda tsananin ma wato rashin kusancinsu ga miyagun ayyuka, kamar wato gafala suka yi daga wannan abu, kamar gafalallu ne daga wannan ɓangaren. To Allah ya ce lu'inu fi dunya wal akhirah, Allah ya tsine musu a duniya lahira, sannan kuma suna da azaba mai raɗaɗi.
Miraɗi.
Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Wato ranar kiyama, ran da hannayensu da kuma harsunansu za su musu shaida game da abin da suka sani suna yi na irin yada wannan barna game da muminai da kuma danganta musu munanan abubuwan da ba su yi ba. A ranar wato Allah subhanahu wa ta'ala zai musu azaba mai girma, zai kuma saka musu, ya kuma ba su cikakken wato sakamakon da ya cancance su game da wannan aikin da suka yi, wato wuta kenan.
Abin da suka aikata.
To a ƙarshe sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wata ƙa'ida wanda ita ma za ta ƙara taimaka mana mu fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wato ko kuma mu ce iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su yi wani abu mai kama da haka ba. Wannan ƙa'ida shine Allah yake cewa al-khabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Wato miyagun mata da ashararun mata ba wanda ya dace da su sai ashararun maza. Ma'ana mugu sai muguwa, dan banza sai yar banza. Sannan sai Allah ce wa tayyibatu lit tayyibin. Hakanan wato tsarkakan mata su kuma wato ba wanda ya dace su sai tsarkakan maza.
Na'am.
Hakanan su ma tsarkakan maza ba wanda ya dace da su sai tsarkakan mata. Kaga duk wani musulmi a duniya, kowace aƙida yake bi kuma wani tunani da shi, ya yadda ya kuma san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsarkakakke ne.
Tsarkakakke ne ƙwarai da gaske.
To kaga binassin wannan ayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya dace da shi sai tsarkakakkiyar mata.
Ƙwarai da gaske.
Kaga Nana Aisha ko mata ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nan duniya da kuma gobe kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Saboda haka tsarkakakkiya ce da nassin wannan ayar.
Na'am.
Wani wannan iya cewa ai ga matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lutu wanda Qur'ani ya tabbatar mana cewa kafirai ne. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da ya zo fassara ayoyin da suka yi magana akan matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lutu, ya tabbatar mana cewa ba matar annabin da ta taɓa yin barna, wato ta taɓa yin wani abu ko zina ko wani abu mai kama da haka, ba matar annabin da ta taɓa yi. Fa khanatahuma ɗin nan da Allah yake faɗa, wato sun ha'ince su ta yadda suka ƙi bin saƙon da suka zo da shi.
Ƙwarai.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya halakar da su tare da kafirai. Amma ba matar annabin da ta taɓa yin barna.
Na'am.
Kuma kai ma mu ɗauka cewa kamar yadda za ga wasu na ƙoƙarin su ce dole kawai ayan nan abin da take nufi kenan. Mu ɗauka cewa hakan ne, ba wai don mun yarda da shi ba, saboda mun san annabawan Allah tsarkakakku ne. Allah subhanahu wataala ba zai haɗa su da matan da ba tsarkakku ba.
Ƙwarai da gaske, Allah ya riga ya tsarkake su. Na'am.
Amma dai kawai saboda irin mu ce mun yarda da abin da ka faɗa, amma ko ma abin a haka yake baka da hujja. In ma muka ɗauka haka za mu ga ai su matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lutu tun suna duniya Allah ya raba su da su, ya kuma bayyana musu cewa waɗannan matan kafirai ne, ba mutanen kirki ba ne, kafirai ne.
Ƙwarai. Ba mutanen kirki ba ne. Ƙwarai. Ƙwarai.
Kaga Allah ya raba su da su. To amma Nana Aisha radiyallahu anha fa, Allah ya raba ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Ina.
Bai raba ta da shi ba.
Sosai.
Bal ma wata falala Allah ya mata inda ya ba ta dama ita ta yi jinyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya rasu a hannunta, a kuma binne shi a gidanta.
Ƙwarai.
Wanda kaga yana ƙara nuna cewa Nana Aisha radiyallahu anha tayyiba ce, kuma bata dace ba sai ga wato tsarkakakke, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka shi ma tsarkakakke ne, ba wanda ya dace da shi sai tsarkakan mata irin su Nana Aisha radiyallahu anha da kuma sauran matan da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aura.
Na'am.
Wannan ayoyi da suka sauka, kafin su an samu ayoyin da suke magana game da hukuncin wanda yi wa wani ƙazafi, wanda shi ma bai sauka ba sai dalilin Nana Aisha radiyallahu anha. Saboda wannan wata falala ce tata.
Ƙwarai.
Wato hatta hukuncin ƙazafi an saukar da shi ne dalilin ita wato Nana Aisha radiyallahu anha. Da wannan falala ce wanda kullum muna karantawa, muna kuma ganin irin tsarkin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ita Nana Aisha. To an samu wasu sahabbai kamar yadda na faɗa wanda suka yi kuskure, suka bi munafukai a yaɗa wannan jita-jita.
Sakamakon jita-jita da aka yi ta yaɗawa.
Kamar su Hassan ibn Thabit, kamar su Mistah ibn Uthatha, kamar Hamna bintu Jahsh, kanwar mata Annabi sallallahu alaihi wasallam Zainab bintu Jahsh.
Zainab.
To da aka saukar da waɗannan ayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an taho da su, an musu wannan bulala na kasafi din. To amma irin su manyan munafukan wanda illa Abdullahi bin Ubay, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mai bulala ba.
Irin su Abdullahi ibn Ubay.
Saboda me? Ai wannan bulalar da ake yi tsarkakewa ne.
Ƙwarai.
An tsarkake ka ne daga wannan zunubin da kai.
Ƙwarai.
Kaga wanda aka tsarkake daga wannan zunubin da ya kaga ran tashin kiyama Allah ba zai kama shi akan wannan zunubin ba. Wannan aljanna kawai zai tafi. Wannan zunubin ba zai mai tasiri ba. To amma Abdullahi bin Ubay bin Salul, Allah ya riga ya tana mai azaba kamar yadda ayat ta faɗa, wallazi tawalla kibaru minhum lahu azabun azim. Saboda haka ba a mai wannan bulalar ba. Su kuma waɗannan wato Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, duk waɗanda ya tsarkake su.
Ya tsarkake su daga wannan.
Kamar da yadda ma ita su kansu ayoyin da suke magana akan yadda hukuncin wanda ya kazafin sun nuna cewa idan mutum ya zo ya tuba Allah zai gafarta mai. To sun tuba, mun kuma mun san matsayin Hassan ibn Thabit abu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗaya ne daga cikin mawaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi amfani da wato ƙudura da kuma malaka da Allah ya ba su, yawa maiwar da Allah ya ba su ta waƙa wajen kare musulunci.
Baiwar da Allah ya musu ta waƙa. Ƙwarai da gaske.
Har ma annabi ke cewa mala'ika Jibril ta da kai, wato yi musu raddi wa Jibrilu ma'ak. Haka Jibril ko ba zai kasance tare da wanda wato yake da irin wannan ɗabi'a ta yaɗa irin waɗannan abubuwan ba, sai in ya kasance ya riga ya tuba, Allah ya yafe mai wannan zunubin nashi.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Sosai. Ƙwarai da gaske. Ai haka shi kanshi Mistah Ibnu Uthath, shi ma kaga ai Abubakar Siddiq, Allah ya yarda da shi, ya yi fushi da shi sakamakon fadawa cikin wannan abu da ya yi, amma Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ayoyi da suke nuna cewa bai kamata ya haka ba, ya yafe mai, ya haƙura, ya mishi afuwa, kamar yadda ya zo dai a cikin ayoyi a ita Suratun Nur ɗin.
Wasasa, eh. Tabbas kan. Tabbas haka abin yake.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi Malam Abdulrahman. Tabbas wannan bayani, wannan hadisa da ta faru da Nana Aisha abu ne mai sosa zuciya ga duk wani mumini.
Sosai ma kuwa.
Amma kuma idan muka tsaya muka yi tsam, muka ma abin karatun ta natsu, kaga za mu fahimci cewa ƙarshe abin ya zama mata alkhairi ne.
Tabbas.
Balma wannan ƙara shi ya kamata a yi a kan falalolinta da sauran darajojinta da take da su.
Sosai ma kuwa. Falalolin na Aisha. Tabbas kan.
Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mata yarda. Su kuma waɗanda har yanzu ba su gushe ba suna yaɗa irin wannan fitina da irin wannan ɓanna, to mu dai ba abin da za mu ce musu sai dai muna kiran su kuma muna ƙara jaddada musu wancan gargaɗi da Allah subhanahu ta'ala ya yi a cikin Alƙur'ani mai girma, cewa su ji tsoron Allah, su dawo zuwa ga hanyar gaskiya, su daina yaɗa irin wannan abu, su tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. In kuma ba su ji ba, to ga dai ayoyin Alƙur'ani nan sun bayyana mana sakamakon wanda ya ci gaba da yaɗa irin wannan abu.
Sun la'ance su. Tabbas.
Muna fata Allah subhanahu wataala ya ganar da mu da su baki ɗaya.
Tabbas kan. Amin, amin.
Malam Abdulrahman, yana daga cikin, kamar yadda muka sani, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitintunu da yawa sun afko a zamanin sahabbai, musamman a lokacin khalifancin Sayyidina Ali, Allah ya kara mashi yadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda muka sani, an samu saɓani tsakanin shi da wasu daga cikin sahabbai kamar Muawiya dan Abi Sufyan, har abin ya kai ga yaƙi ya afko tsakanin ɓangarorin guda biyu. Daga cikin yaƙe-yaƙen da suka faru a lokacin akwai yaƙin da ya shahara da yaƙin Jamal, wanda wannan yaƙi kamar yadda ya zo a cikin littattafan tarihi cewa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta halarci wannan wuri inda aka shi wannan yaƙin na Jamal.
Eh.
To ko menene dalilin halartar Nana Aisha radiyallahu anha wannan wuri, kuma menene abin da ya faru a wannan yaƙi? Saboda maganganu sun yaɗu a cikin mutane waɗanda da yawansu ba su da inganci dangane da wannan al'amari.
Wato a gurguje zan faɗi saboda magana tana da yawa, amma zan ƙoƙari in ikhtisarinta saboda ganin ba mu da wani lokaci mai yawa da ya rage mana a wannan zama.
Na'am. Na'am.
Yaƙin Jamal ya faru ne bayan wato Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya karɓi khalifanci, wato bayan kashe Sayyidina Uthman radiyallahu anhu kenan.
Na'am.
A lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu shine aka zaba a matsayin khalifa, kuma duk sahabbai sun mai mubaya'a, a cikin sa akwai su Talha, Zubair da sauransu, duk sun mai mubaya'a.
Na'am.
Nana Aisha radiyallahu anha tana Makka lokacin abin ya faru, ta je haji. To da bayan an gama haji, Talha ibn Zubair, Talha da shi da Zubair sun tafi Makka, sun samu Nana Aisha sun mata bayanin abin da ya faru. To wannan abin ya daga mata hankali sosai, saboda a ce khalifa na musulunci, khalifa guda wanda yake zaune a kujerar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ta shugabanta al'umma, a ce an zo an kashe shi irin wannan kisan, wannan ya daga mata hankali.
Sallallahu. Na'am.
Hatta wato wata huɗuba mai tsanani wanda ta nuna cewa wajibi ne waɗanda suka yi wannan laifin aje a wato musu hukuncin da ya dace da su.
Na'am.
Ma'ana wajibi ne a yaƙe su saboda kar a buɗe ƙofa da mutane za su samu damar kawai duk lokacin suka ga dama za su bi shugaban su kawai su kashe su ba abin da ya faru.
Ƙwarai. Su bijire mai.
To da ta gama wannan huɗubar sai ta nufi birnin Basra. Birnin Basra iya ɗaya daga cikin garuruwan waɗanda suka taho suka kashe Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Aka ta nufi nan ne saboda ta isa zuwa ga waɗannan mutanen a yi maganin su, a kashe wannan fitinar, kar ta sake wannan. Shi yasa ma da aka tambaye ta ce abin da ya kawo ta shine ta zo lil islahi bainan nas, wato kawo sulhu tsakanin mutane. To da ita da Zubair ibn al-Awwam da Talha ibn Ubaidillah duk sun nufi birnin Basra saboda wannan manufa. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana Madina sai ji labari. To da ya ji labari a lokacin kuma ya riga dama ya tattara runduna zai nufi Muawiya radiyallahu anhu ya ke shi a birnin Sham. Saboda shi ya doge cewa ba zai wa Sayyidina Ali mubaya'a ba sai da sharaɗi ɗaya, sai an kashe waɗanda suka wannan aika-aika. Shi kuma Sayyidina Ali yana ganin a'a, kai mu mubaya'a tukunna, sannan sai mu zo mu maganar kashe waɗanda suka wannan aika-aika.
To shi me yasa ya doge shi Muawiya ibn Abi Sufyan?
Yana ganin cewa idan aka bar magana za ta mutu. Kuma kasancewar waɗanda suka yi wannan aika-aika akwai waɗanda sun zo ma sun shiga cikin rundunar Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sai ke ganin kaman Sayyidina Ali baya son a wannan fansa ɗin ne.
Sannan kuma ga kusancin da yake da shi da Sayyidina Uthman ibn Affan.
Sai da Uthman, kasancewar dukkan sun fito daga Banu Umayya ibn Abdi Shams ibn Abdi Manaf.
Banu Umayya, na'am.
To a lokacin ya tattara runduna saboda ya yaƙi Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, ya tirsasa mai ya dawo ya yi biyayya, a haɗa kan al'umma gaba ɗaya.
Na'am.
To da ya ji labarin wannan sai ya nufi birnin Basra da wannan rundunar. To da ya isa an samu haka an ta kai ruwa rana, an ta zama maki, me ya kawo ku, ga abin da ya kawo mu. Farkon isan suna na Aisha radiyallahu anhu sun samu wasu daga cikin waɗanda suka yi wannan aika aika, har ma yaƙi ya faru tsakanin su, sun kakkashe da yawa daga cikin su. To da Sayyidina Ali ya iso garin haka aka dinga tura 'yan saƙonni tsakanin su, ana ƙoƙarin a yi sulhu, saboda mai manufarsu duka ba wai yaƙi ba ne. Kowa ya fito ne saboda ya ga cewa an haɗa kan musulmi.
Ƙwarai.
Ita na Aisha inda yaƙi take so ta yaƙi Sayyidina Ali, ai ba Basra ta je ba, Madina za ta nufa ta je ta yaƙe shi a can saboda a Madina yake.
Gaskiya ne. Sannan kuma ita asali ai ba mai yaƙi ba ce ita.
Ba mai yaƙi ba ce, saka ba Basra ta tafi ba, Madina za ta je, ko kuma waɗanda suke tare da ita inda wai nufinta shine ta yaƙi kuma ita mai yaƙi ce, da can za ta nufa.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To amma wannan ba manufarta ba ne, tana son a kawo sulhu ne tsakanin mutane, waɗanda suka wannan aika-aikan aka da su, wato a yi wa hanci tufka kenan, saboda kar wannan ya sake faruwa a cikin al'umma.
Ƙwarai. Na'am.
To natijar wannan wato aike da aka dinga yi, saƙonni da aka dinga yi tsakani, ya sa kowa ya fahimci matsayin kowa. Kowa ya fahimci cewa kowa ya fito ne don a yi gyara. Su ɓangaren na Aisha radiyallahu anha ta da Zubair ibn al-Awwam da Talha ibn Ubaidillah sun fahimci cewa manufar wannan fitowa shine a yi gyara. Hakanan su ma ɓangaren Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya fahimci cewa manufar fitowar su na Aisha radiyallahu anha shine a yi gyara. Sau haka sai suka yi ittifaki cewa washe gari za a zauna a ga yadda za a yi da waɗannan waɗanda suka yi wannan aika-aika. Domin ƙasar runduna ce guda ta taho, wasu daga Misra, wasu daga Kufa, wasu daga Basra, mutane ne masu yawa su suka haɗu suka yi wannan kisan na Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. To da aka yi wannan zama sai hankalin waɗanda suka yi wannan abin sai ya tashi.
Ya tashi.
Suka san cewa fa su fa kashin shi ya bushe idan gari ya waye ba a yi wani abu ba. To hakan ne yasa suka shirya, tun da dama an riga an yi magana cewa gobe za a zauna. Kowace runduna kawai ta koma ta saki ta yi baccinta da munshari ba tare da tsoron komai ba, saboda sun san duk ɓangaren su, wannan ɓangaren na musulmi ne, wannan ɓangaren na musulmi ne, kuma ba ɓangaren da ya saba alƙawari.
Ƙwarai.
A kowa ya kwanta ya yi bacci mai kyau, an ban da waɗanda suka yi wannan aika-aika. Su ba su yi bacci ba, sun zama suna shawarar ya za mu yi in muka bari gari ya waye suka haɗa kai to mun shiga uku. To ya za a yi? To dai suka yi shawara tsakanin suka yanke cewa ya kamata su rabu gida biyu. Wani ɓangare ya je ya kai wa Ɓangaren da Sayyidina Ali hari, wani ɓangare kuma ya je ya kai wa ɓangaren wato rundunar da Aisha radiyallahu anha da Zubair ibn al-Awwam ya kai musu hari. Sai ya zamo wannan ɓangaren su yi tsammanin wancan sun saba alƙawari, wannan ma tsammanin.
Kaga sun hada fada.
Kaga sun hada fada kenan, wanda kuma wannan shine abin da ya faru. Goshin asuba wani ɓangare ya tafi ya kai wa ɓangaren Sayyidina Ali hari, wani ɓangare kuma ya kai wa wancan ɓangaren. Sai kowane ɓangare ya tsammanin cewa wannan ɓangaren ya saba alƙawari, sai yaƙi ya kaure. To aka yi an yaƙi haka mai tsanani, wanda mafi yawan yaƙin ya faru ne a inda wato wannan jamal, ko kuma in ce raƙumin da Nana Aisha radiyallahu anha take haye a kan shi, wanda su masu wannan mugun nufin sun yi ƙoƙarin su isa ga raƙumin, su isa ga ita kanta Nana Aisha radiyallahu anha. To yasa zaratan mutane, zaratan sahabbai da kuma tabi'ai suka kewaye wannan Eh, to yasa aka dinga kashe mutane a wannan gun.
Subhanallah. kewaye ta. A daidai inda raƙumin nata yake tsaye.
Raƙum yake yi. To ganin haka sai na Ali radiyallahu anhu ya umarnin da a soke wannan raƙumin. To ana soke wannan raƙumin, yana faɗuwa shikenan sai yaƙin ya tsaya. Yaƙin ya tsaya, aka kawo ƙarshen shi, wanda wannan shine ma dalilin da yasa aka sami harbul jamal, ma'arakatul jamal. To bayan an gama a wannan an kashe su Az-Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaidillah shi ma an kashe shi a wannan yaƙin, wanda kuma mun riga mun sani duk kansu guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga musu albishir da aljanna tun sanan duniya.
Kwarai da gaske, suna cikin al'ashirin mubashirin.
Al-asharatu mubashirin bil janna. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya zo ya samu Nana Aisha radiyallahu anha, sun yi magana, kuma ya faɗa mata uzurin shi, ita ma ta faɗa mai uzurinta cewa ba yaƙi ta zo ba. Sannan haka ya shirya ta, ya mai da ita garin Makka, ya ba ta guzurin da zai ishe ta, ya kuma sa wato agolan shi, ƙaninta kenan, Muhammad ibn Abi Bakar, ya zamo shi ne zai tafi tare da ita har ya kai ta garin Makka. Wani ma banda ma wannan, ya sanya 'ya'yan shi, wato jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, Alhassan wal Hussein, da su yi mata rakiya har na tsawon tafiyar kwana 2.
Allahu akbar.
Wanda wannan yana nuna ba komai tsakaninsu.
Sai wannan yana ƙara nuna kyakkyawar alaƙa da take Tabbas.
kyakkyawar alaƙa take tsakaninsu. Wannan abin da ya faru kuma, kaga daga ganin abubuwan da ya faru za ka fahimci cewa wasu miyagu ne masu son kawo hatsaniya tsakanin al'umma su suka kawo. Duk kuma wasu ruwayoyi da ake rawaitowa haka da sauransu, idan ka bi waɗannan ruwayoyin za ka samu mafi yawansu duk ba su inganta ba. Masu dai ƙoƙarin kawo hatsaniya tsakanin wato al'ummar musulmi ne suke yada waɗannan wato abubuwa. To wannan shine abin da ya faru a ma'arakatul jamal. Nana Aisha radiyallahu anha ta koma ta ci gaba da rayuwarta, ta ci gaba kuma da ba da gudunmuwar ta saba tana bayarwa na wato haɓaka ilimi wato da sanin addinin musulunci a al'ummar musulmi, har zuwa wato lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ranta, wanda a lokacin da ta fara rashin lafiya, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya shiga zuwa gare ta, ya nemi izini, wanda a lokacin ya ƙara tuna mata da irin matsayin da ke da shi, yake nuna mata kina da falala, Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ki, ya zaɓe ki ki zamo matar annabin shi a duniya da lahira, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsananin ƙaunaki. Mun kuma sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam la yuhibbu illa tayyiban, wato ba abin da yake so in ba tsarkakan abubuwa ba. To kuma a cikin mutane ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so irin san da ya miki. Kaga ya nuna cewa tsarkin ki ma a cikin mutane ba wai wato ba ɗaya yake da sauran mutane ba.
sosai ba ɗaya yake da na Na'am. To Malam Abdulrahman, rasuwar Nana Aisha a wace shekara ta kasance?
Nana Aisha radiyallahu anha ta rasu a shekara ta 57, wasu na cewa 58, to bayan hijira kenan. Ta rasu a garin Madina bayan ta yi tsawon shekaru 45 zuwa 46, wato bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An kuma binne ta a babban makabartar nan ta garin Madina, wato makabartar Baqi'a. Abu Hurairah radiyallahu anhu shine mai mata sallah.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da ita ya kuma ƙara mata yarda, mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masoyiyar shi, yar masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato babban aminin shi Abubakar radiyallahu anhu, kuma babban malama ta wannan al'umma, wadda muke fata 'yan uwanmu mata Za su ɗau darasi daga rayuwar wannan babban malamar, yadda tana da ɗan ƙananan shekaru ta yi wasu muhimman abubuwan da manyan mata ba masu iya yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ta tara irin wannan babban ilimi, kuma wanda yana nuna irin yadda musulunci yake ba wa mata haƙƙinsu na neman ilimi da digin wani abin da ya dace da irin halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu.
Sosai. Ƙwarai. Sosai.
Haka mata sai su tashi sa dantse ga yadda uwarmu take, wato babarmu Nana Aisha radiyallahu anha. Kamata ya kuma ya zama wato ɗaya ya gaji wato mahaifin shi kenan.
Sosai.
A wannan sai mu ce kamata ya yi ya ta gaji mahaifiyarta.
Gaji uwarta, ƙwarai da gaske.
To ku zama masu ilimi, masu kuma kare mutuncinsu, masu yin abin da ya dace a kuma inda ya dace, suna barin abin da bai dace da wato kasancewa su mata musulmai ba.
To alhamdulillah Malam Abdulrahman, lalle ai wannan dogon zango da muka ɗauko ba kuma ya sabbaba shi ba face irin matsayin da ita wannan uwa tamu take da shi a wurin baki ɗaya. Tabbas duk wani musulmi yana ƙauna kuma yana son Nana Aisha radiyallahu anha, banda kasantuwarta matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kasantuwarta uwa ta mumine baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutumin da ya karanta tarihinta ya ji irin wannan gudunmuwa gagaruma da ta bayar ga musulunci, ya cancanci a ce ya ƙaunace ta kuma ya so ta. Saboda haka ana nuna min cewa lokaci yayi da ya kamata a ce mun dakata. Na san masu kallon mu da yawa ba su a ce shirin ya zo ƙarshe ba saboda irin daɗin bayanan da suke fitowa daga bakin Malam Abdulrahman. To amma dai lokaci ya riga ya zo ƙarshe, saboda haka a nan za mu dakata insha Allahu, sai a shiri na gaba za mu shiga, za mu ɗauki wata daga cikin uwayen namu na muminai mu ƙara tattaunawa akan tarihin rayuwarta domin mu fa'idantu da darasa da suke cikin rayuwar waɗannan uwaye namu na muminai baki ɗaya. A masu kallon mu da sauraron mu, lokaci yayi da ya kamata a ce mun dakata. Saboda haka muna fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu masu zuwa a wannan gidan TV namu na Wisal Hausa TV. Ni da na gabatar da shirin, Ahmad Atiku Awwal, nake muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.